Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. Kamar inda aka sani, mun tsaya a sai da Hawwa'a matar Sayyidi Adam ta yi ciki da ɗa guda ɗaya na ƙarshe, Annabi Shitu alaihi salatu wassalam. To idan mun duba za mu ga cewa kamar inda Annabi Adam ya ɗauki alkawari ga matarsa Hawwa'a, to wannan haske yanzu ya curu daga kan Annabi Adam ya koma kan matarsa Hawwa'a, ta samu ciki da mutum ɗaya kuma annabi, shine Annabi Shitu alaihi salatu wassalam.
Ƙara lafiya.
Hawwa'a har lokacin haihuwarta ya yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mala'iku suka yi bishara. Ya Hawwa'a hani allaki duba laki ya Hawwa'a, ya ke Hawwa'a, murna a gare ki, farin ciki ya tabbata gare ki. Sun samu ciki da hasken haske, wanda yake tauraron taurari ne, watan watanni ne, mafi albarkan masu albarka, mafi darajan masu daraja, mafi hasken masu haske, mafi rahaman masu rahama, mafi ni'imar masu ni'ima, mafi ɗaukakan masu ɗaukaka a fadar la ilaha illallahu alaihi salatu wassalam.
Muhammadu Rasulullah.
Shi ne Annabi Shisu, an tattara mai wannan matsayin, zai sauka a wannan rana, a wannan dare mai albarka. Allah saukar da mala'iku 30,000, 10,000 a dama, 10,000 a hagu, 10,000 a baya, suka kewaye gidan, saboda wannan haske Allah ne ike gadinsa. Tun yana hasken Allah ike tarbiyyarsa, tun yana hasken Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masa albarkar da zai kewaye kowa da kowa. Ka san shi Annabi Muhammadu rahamarsa ta shafi kowa.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Rahamarsa tsaya ka ji, shi ma Allah ta same shi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ƙara lafiya.
Ka san fa annabi fa Allah wallahi da Allah ya bashi rahama sai da ta kai Allah ma ya samu rahama da rahama manzo Allah.
Sallallahu alaihi. La ilaha illallah.
Ka san dalili? Ka san sai ne bayani, in ne bayani ne duhu nake sa mutane.
La ƙara lafiya. La ilaha.
Eh, sai na yi bayani za a gane bayanin. Allah subhanahu wataala sai ce ni rahama ne, na ɗau rahama na baka, amma rahamar da na baka ita sai ta daguna ta to wajenka, ta daguna ta to wajenka. Na ƙirga annaba kaf, ba wannan izazzaga na agun al'umma ta karɓe ni sai kai.
La ilaha illallah. Dan Muhammad.
Shi sa rahama Allah sai ta rahama manzala sai ta shafi Allah.
La ilaha illallah.
Wallahi duk annabin da zai wa'azi yayi sun kasa cusa la ilaha illallah ta zauna dai a zukatan bayi, a yawaita a samu mutum.
Gaske.
Kai duk annabawan Allah ba annabin da ya samu mutum miliyan 1.
La ilaha illallah.
Duk annabawan Allah 100,000 da 20,000 da 4,000, manzannin Allah 312 da manzan Allah. Na rantse da zatin Allah ba annabin da ya samu mutane miliyan 1.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu ba ko musulmin Kano kawai.
Sallallahu alaihi wasallama. La ilaha illallah.
Yaya, ai muna da yawa, bare a tattaro na Najeriya, bare na Afirka, bare na duniya.
Mun gode. La ƙara lafiya. La ilaha illallah. Dan Muhammadu.
To shi annabi cika ko ina yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa Allah subhanahu wataala yake ririta tafiyar da annabi.
Ai.
Duk wanda za a samu hasken fa sai Allah ya ce maka kula, ka kula, ba a taba shi in bari, ba a yi maganganci.
La ilaha. La ilaha illallah.
Allah ya ce in kai maganganci ni ma Allah zan maganganci. Shi za ga shi annabi daban yake a gun Allah.
Gaske.
Allah subhanahu wata'ala yasa aka sauke wannan haske. Hawwa ta haifi Annabi Shisu, ya fito a namiji kyakkyawa fari. Can sai ga sirrin hasken manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san shi daban yake fitowa, shi ai ba mani ba ne.
La ilaha. La ilaha illallah.
Eh, shi ko annabi Shisu ai mani ne, amma shi manzan Allah daban ake tafi da hasken ne, ka gane?
La ƙara lafiya. Gaske. Na'am.
In yi koma kan wannan sai ya koma kan wancan, na haife ka sai da kanka.
Na'am. La ilaha.
Da ya shiga jikin Annabi Shisu aka haife shi gashi. Hawwa'a ta ga nan ɗinsa hasken ya cika nan ɗinsa hasken annabi, sai ta ga tun daga nan ga kayan cikin sa'i zuwa kafarsa garai garai tartar. Allah gafarta mal hasken manzo Allah, ka san baya rufuwa shi hasken annabi alaihi salatu wassalam karkar yayi.
La ilaha. Dan Muhammad. Sallallahu. La ilaha illallah.
To ga annabi shi ta ɗauke shi, ta rungume shi, la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullahi.
Ta ga ɗa malam ba irin sauran ‘'ya'yanta ba, haihuwa bibi ta so 20, ‘'ya'ya 40, amma duk ɗan da ta haifa ƙazanta ma tana hana ta ta taɓa shi.
La ilaha La ilaha illallah.
Amma wannan da yake gol ya sauka a kansa, kaga sai aka haife shi ba mahaifas, an yanke ta, ba cibiyar an yanke ta, ba jinin,
Na'am. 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 La ilaha illallah.
ba faya, ba ruwan, yana ƙanshi.
La ilaha illallah. La ilaha
Ala gafarta malam, annabi wasa ne, duk inda ya shigo ba wallahi duk inda ya shigo sai an canja ka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na Muhammad.
Hawwa'u ta ɗauki ɗan nan, annabi Adam ya ɗau ɗa, aka rinka kewayo da shi cikin 'ya'yan annabi Adam, aka zo aka yi masa suna.
La ilaha illallah. La ilaha
To annabi Shisu alaihi salatu wassalam bayan ya girma, annabi Adam ya gangaro wajen shekara 900. Annabi Shisu ya girma, ya yi wayo, ya isa aure. Allah ce Jibrilu a kewaya 'ya'yan Adam da jikokin Adam da jikokin jikokin Adam da jikokin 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 Adam.
Allah ƙara lafiya. Allah cikin yaya.
Eh, a ɗauko mai tsarkakakkiyar mahaifa tatacciya wacce a 'ya'yan Adam wani namiji bai taɓa mata haka ba.
La ilaha La ilaha.
Don mu sa habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk faɗin da zai fi wallahi haka Allah yake masa.
La ilaha illallah.
A Jibrilu ikewaya dama, ikewaya hagu, ya kewaya tsakiya, sai ya samu wata mace ana ce mata Makawalatul Bayda'a.
Na'am.
Ka ji sunanta ba, Makawalatul Bayda'a, ita aka nemo, tana kyalli tana sheƙi. Jibril ce tsarki ya tabbata ga Allah, ga mai tsarkakken mahaifa wacce kamar inda ka faɗa dan a kiyaye habibinka, wani mutum bai taɓa taɓa ta ba da wasa, kai ka kiyaye ta ya arhamar rahimi da dan kiyayewa ga masoyinka. Allah ce to Jibrilu a gaya Adam a ɗaura ma aure da ita da Hawwa, da ita da Annabi Shisu. Aka ɗaura aurensu da Annabi Shisu. Annabi Shisu alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wata'ala a wata ruwaya ya saukan da littafi ɗai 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 guda 50. An ce an bi annabi Adam littafi 10 a wata ruwayar.
Na'am.
A wata ruwaya ka ce a'a, littattafan Shisu ne ya rinka amfani da su shi annabi Adam. Suna wa'azin tare shi da ɗansa.
Na'am. Allah.
Annabi Shisu alaihi salatu wassalam yana wa'azi, ka duba littafi 50 aka rama kallon.
La ilaha illallah.
Annabi Adam sai da shekara 1000, amma ka san mutane nawa ya samu?
La ilaha. La ilaha.
Mutum 40,000 annabi Adam ya samu.
La ilaha.
Duk wa'azin nan da ike shiga i fita ai gwagwarmaya da shi, i ba su la ilaha illallah, an jima sai su yarda.
La ilaha illallah.
Sai da iga tsakanin ‘ya'yansa da jikokinsa mutum 900,000.
Okay.
Duk wanda ka gani daga jikin Adam ya fita. 900,000, Allah gafarta malam. Amma mutum 40,000 ne suka yi yadda da shi. 860,000 ba su yadda ba.
La ilaha illallah.
Da sun yi haka tija-tija kawai sai su ga babansu ne kakansu ne sai su bijire.
La ilaha. La ilaha. Na'am.
Can kuma dama mun yi karatun baya. Ƙabila ya kashe Habila, duk mun yi wannan karatun a baya.
Gaske sosai ma.
Sun bijirar da mutane, sun sa shirka. Dan Ƙabila shine farkon gunki a duniya wanda aka daskarar da shi ake bauta masa.
La ilaha. La ilaha illallah.
Ka ji fa, Allah gafarta malam.
La ilaha illallah.
To wannan ta sa annabi Shisu ya rinka gwagwarmaya yana kira shi da babansa.
Gaske.
Annabi Shisu yana ɗan shekara 950. Annabi Adam shekararsa 1000 ya wafati da safe, Hawwa'u ta wafati da yamma.
La ilaha illallah.
Aka bar annabi Shisu ina gwagwarmaya. Littafi 50. Allah gafarta malam.
Gaske.
Yaya ai kaga da yawa.
Da yawa fa alaƙa.
Amma duk wannan littattafan ba ka san annabi Shisu abin da ya samu mutum 45,000.
La ilaha. La ilaha illallah.
Littafi 50 aka saukan mata takarda 50.
Ai.
Amma Allah mutum 45,000 isa masu imani.
La ilaha illallah.
Ya hu babansa da 5,000. Annabi Shisu ana nan ana nan matarsa sai ta samu ciki. Daren da za a samu ciki an ce shine watan Kaisana. Da yake su ba a taɓa lissafa watan larabci irin wannan ba, a ce Ramadan, Shawwal, Zulqa'id, ba a taɓa yi ba a duniya sai a zamanin iyayen Annabi Muhammadu.
Allah ƙara lafiya.
Sai ka ɗau Muhammadun Rasulullahi. A ciki za ka ga wannan karatun da na gaya maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
A ciki kakannin annabi ne suka ƙirƙiro wa'annan watannin fa.
La ilaha.
Allah sai ya tabbatar da wasu a Qur'ani, annabi ya tabbatar da wasu a hadisi.
La ilaha. La ilaha illallah.
Kaji ba kuma ake amfani da su. Shi sa duk iya manzan Allah ba mushriki, na rantse da Allah.
Gaske.
Za mu zo gun za ka ji yanda Abu Abdul Muttalib yake huɗuba, za ka ji yanda Abu Talib yake huɗuba, kala kala huɗuba fa, Allah gafarta malam.
Gaske. Allah ƙara lafiya. La ilaha illallah. La ilaha. Na'am. Allah ƙara lafiya.
In ka ji yanda ake zazzaga huɗubar, wallahi sai kai mamaki. Kaɗai ta Allah da tsarkake Allah, ubangijin gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, inda Abdul Muttalib. Ka ji ba?
Ƙara lafiya.
Duk wannan maganganun za mu zo kan iyayen na manzo Allah, za ka ji yanda suke.
Sallallahu.
A yanzu ban magana akan su ba, sai mun zo tukun za ka ji, Allah gafarta malam.
Za mu ji na wanzan Allah.
Eh, alaihi salatu wassalam.
Ƙara lafiya.
To wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala ya sa duniya zamanin ta shela.
Aya.
Wannan haske na manzan Allah zai koma kan matar Annabi Shisu. Yana ɗan shekara 950. Ya yi furfura, ya yi ƙasumba, ya yi gemu, amma wallahi idan ya riƙe mutum 40 ba su iya ƙwacewa ba saboda sirrin hasken manzan Allah.
La ilaha. Na Muhammadu sallallahu alaihi.
Furfura aka zuƙe ta baƙin gashi, an gane, gemun nasa baƙin gashin farin gashin aka zuƙe shi, yana ƙyalli ina sheƙi.
Na'am. La ilaha.
Makawalatul bayda'a, Allah ce Jibril sanar hasken da muka fi so zai koma wani wajen.
La ilaha.
Dama Allah ce tsarkakakken tsatso, tsarkakakkiyar mahaifa.
Gaske.
To ka ji ba inda ake wa annabi, to Allah do annabi a to da abu salsala tun daga tsarki kan tsarki, tsarki kan tsarki, sai da aka zo ƙarshen tsarki.
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya.
Ana ga mala ƙarshen tsarki ba aka zo ba, ana ga sai da Amina da sai da Abdul su ne ƙarshen tsarkin mutanen duniya gaba ɗaya.
Na Muhammadu. Allah kan yaya. Wallahi.
Allah ba mai tsarkin mahaifa kamar Fadima, kamar sai da Amina mahaifiyar manzon Allah.
Gaske.
Ba mai tsarkin tsatso kamar tsatson Sayyidi Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Gaske. Wallahi kuwa gaske.
Kallo wa'annan ma fa tun daga nan ake fa.
Wallahi.
To a ne zo kankan an zo fa ƙarshe ne daga su ga ɗan.
La ilaha illallah. Na Muhammadu.
To Allah gafarta malam, wannan duk ɗauraya ce fa, amma su in sun zo su ne kawai iyayen.
Ƙara lafiya. Gaske. Gaskiya.
Wannan hasken ne ake ciro shi fito a haske ya koma can.
La ilaha illallah.
A jinjirinsa ba a yarda ya fito ba, Allah bai yarda ya fito a gudan jinjirinsa ba, sai a hasken yake tafiya. Amma da ya zo kan Amina da Abdullahi sai Allah ce to ka zo ƙarshe.
La ilaha illallah.
A nan za mu fitar da kai.
Na'am.
Kai ne duniya, kai ne lahira.
Allah ƙara lafiya.
Ka ji fa, ka san na yawan faɗa karatun nan.
Gaske. Allah cikin yaya.
Annabi shine duniya, shine lahira.
Gaske.
Shine imani, in ba shi ba imani, shine musulunci, in ba shi ba musulunci.
Ba musulunci. Na Muhammadu.
Shine ibada Allah, in ba shi ba ibadar.
Allah maimaita Madina.
Kuma wallahi sai ka sa shi zaka yi ibada.
Allah ƙara lafiya.
Ai ni fatawa nake nema, har yanzu neman fatawa nake.
Gaske.
Idan an isa a yi min alwala ba su ba manzan Allah a ciki, wallahi ba za ta yi ba.
Gaskiya ne sosai ma.
Ba a isa a yi min sallah ba a gaban Allah i karɓa sai da manzan Allah. In kuma akwai malamin da zai wata sallah ko ibada fatawa a cire annaba a sallah, ai na rantse da zatin Allah sallah ba za ta karɓu ba.
Gaske wannan haka ne. Allah ƙara lafiya.
Ya annabi yau fati, yau fati ba yana nan ba, gashi da shi ake juyawa yau fatin, amma Allah ya ce da shi za mu yi tafiyar, kuma dole sai ka samun shi.
Wallahi kuwa. Allah ƙara lafiya. Gaske. Wallahi dole.
To Allah gafarta malam, ba dole a sa manzo Allah ba.
Dole Allah ƙara lafiya.
To kaji ba, mala'iku suka taru, Allah gafarta malam. Wannan ɗa me aka sa masa? Sai aka sa masa Ƙaiƙanu ibn Shithu. Ƙaiƙanu ibn Shisu, ƙyallin Shisu da ƙyallin makawalatul baida'a sai koma kan ɗan. Ya zama abin kallo. An fa ito in ana kallon sa ƙara kyau ike.
La ilaha illallah.
Duk wanda ka zo kaiwa haka ko in kallon me yasa aka ce wala yahillu lahu an yanzura ilal muslimi, bai kamata mutum ya kalli musulmi ba ya zira mai ido bi nazaratin tuzihi, duban da zai cuzi, aka ce illa an yakuna fasikan.
Na'am Allah ba su kan gaske.
To in kai ka matsa da ganin sai ga yana canjawa, sai kuma ka ga munin sai yana fitowa.
La ilaha illallah.
To badda inda annabi ya shiga.
Sallallahu alaihi.
Idan annabi ya shiga jikinka ƙara kyau kake, ƙara kyau mutum ike yi.
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya.
Shi yasa idan ƙaiƙanu ya fito sai ga ana haka.
La ilaha.
Nu a cikin jikokin jikokin Adam nuna shi ake, sai a gan shi kamar ba mutum ba, kamar ba mutum ba ba.
La ilaha illallah.
Ya taɓa zuwa bakin dawa ya tsaya irin bakin dawa can ƙarshen garin nan, kawai sai ga wani tafkeken zaki ya to a guje zai ci nama.
Na'am. La ilaha.
La ilaha illallah.
Bai sani ba akwai sirri a jikinsa.
La ilaha illallah.
Ƙaiƙani ya haka kawai sai ga zaki turus ya kama sura.
Tafa.
Sai hasken Annabi Muhammadu sai ya iba jikinsa gaba ɗaya, sai ƙirjinsa nan ya tsaya.
Sallallahu alaihi.
Ƙirjin ƙaiƙanu.
La ilaha illallah.
Zakin nan zai to, ƙaiƙanu zai tashi, sai ji an danne shi, hasken ya danne shi kawai ya kasa tashi. Zakin ya hawo ya hau, sai ya rinka lasan nan ɗinsa, ashe gaisuwa ake wa hasken Annabi Muhammadu.
Na Muhammadu.
Haba, annabi wasa ne algafar ta malam. Shi kansa mamaki ya yi, ya ga zaki yana lasan kirjinsa, a ya yage riga kawai lasan nan ike. A'a, ya gama lasa ya kwada ita ba, ashe hasken ike lasa dan ya samu albarkan mai hasken manzon Allah.
Allah cikin yaya. Allah maimaita Madina.
Amin, alaihi salatu wassalam.
Ai. Kai.
Ka ji ba algafar ta malam. To da Allah malam, albarkan nan in ba mu roƙi Allah ya ba mu ita ba, to za mu roƙa?
Wallahi babu.
Babu, algafar ta malam.
Babu Allah ƙara lafiya.
To ka ji ba, ƙaiƙanu ana nan ana nan ya girma. Bayan ya girma ya yi aure, matarsa mu yanke sai ta samu ciki. Lokacin da za a auro matarsa, Allah sai ce da annabi shi su a tantance mata. Ka san tantance su ake ba, sai an tantance mai tsarkakakkiyar mahaifa, wani abu bai taɓa shiga cikin mahaifarta ba.
La ilaha illallah.
Ka ji ba irin su ba da ake nemawa fa. Aka nemo ta, Allah ce da mala'iku su kalle ta. Jibril ya kalle ta, tsarki ya tabbata ga Allah, kafi mu sanin ta baiwa kaci, ba ta da komai, namiji bai taɓe mata haka ba. Yace to muna yin wannan dan mu kiyaye martaba habibin mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah yana kishin manzon Allah.
Na Muhammadu.
To wannan ake tsarkake tsatsan ma da zai shiga, algafar ta malam.
La ilaha illallah.
Yanzu duk waɗannan mutanen da ake tsarkake su, me kake nufin akan su?
Gaske wallahi kuwa.
Ya hasken annabi zai ga? To ko wa'ancan ba za ka ce yan wuta wani.
Gaskiya ne.
Ya hasken zai zauna a ciki? To wutan me?
Gaskiya ne. Allah ya Na Muhammadu.
Maganin wuta ya shiga jikinsu. To me kuma ajiya ba ake ba su?
Sallallahu
Allah da ya ce ajiya muke ba ku dan mu tsarkake ku.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Jibril ya shaida, mala'iku suka shaida, annabi shi su shaida, ƙaiƙanin ya shaida. Sai ya koma kai, ta samu ciki da wani yaro ana ce masa Muhula'ilu, ɗan ƙaiƙanu.
Ba. La ilaha. Na'am.
Eh, Muhula'ilu ya girma, bayan ya girma sai ya aure shi ma. Allah ya tantance matar da zai aura.
Na'am.
Allah ya sa ƙaiƙanu ishaida akan ɗauran ɗansa Muhula'ilu da sauran ‘yan uwa gaba ɗaya, mala'iku suka shaida. Allah ce Jibrilu a kalle ta, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, bai waƙa ce, namiji bai taɓe mata haka ba, an tsarkake mahaifarta. Aka aura Muhula'ilu. Muhula'ilu ya aure ta. An gane?
Na'am.
Wannan sirrin haske na jikinsa na manzo Allah sai koma kan matarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Taba.
Sai ta ba maɗa ana ce masa Addi.
Ah.
Addi ɗan Muhula'ilu. Saboda haka Addi, wannan ƙyalli da sheƙi na jikin Muhula'ilu sai koma kan Addi ɗansa. Yana ƙyalli ina sheƙi da hasken Annabi alaihi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Addi idan ya fito da daddare sararin kansa nan haka sai zai kamar satellite.
La ilaha illallah.
Wallahi duk daga inda ka to sai ka hango haskensa.
La ilaha illallah.
Ka akwai sadda za a yi wani abu, sai aka ce da Allah ana so Addi ya je gun.
Na'am.
Da ije gun, duhu ne gun, sai haska hanadisa,
La ilaha illallah. Na'am.
shashin dajin gun gaba ɗaya, sai ya ɗau haske da kansa, sai haka.
To.
Shi kunya hasken jikin nasa ma yake ji.
La ilaha illallah.
Ka ji ba?
Na Muhammadu.
Addi bayan ya girma aka nemo man matar da zai aura. An gane? Yi alkawari, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da Jibrilu a kalle ta, tsarki ya tabbata ga Allah. Namiji bai taɓa mata haka ba, tana da tsarkin mahaifa. Suka haɗa wuyaye da ita. Hasken manzan Allah sai koma kan wannan mata tasa. Ta ba masa ɗa ana ce ba Akanoko.
Toba.
Akanoko, eh, ɗan Addi.
Ƙara lafiya. Allah ya ji kan yaya.
Wannan ta sa amin. Akanuku hasken sirrin Annabi sai koma kansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mahaifiyarsa ta ɗau ciki da shi, sai ta samu karama akan Akanoko.
Na'am. Na'am.
Karamar da ta samu, sai aka yi ruwa irin mamakon ruwan nan, sai ci wani dutse, dutsen ya murgino, sai ga Akanoko yana cikin mahaifiyarsa.
To fa.
Sai ta ce to ga ciki na ya girma, ina so in haifi ɗan nan, ga dutsen nan, dutsen nan sai ya murgino da ni.
La ilaha.
Sai dutsen ya tsage, sai ya haɗiye ta.
La ilaha. To fa.
Ya murgina da ita, ya murgina, sai da ya je ƙofar ɗaki sai ya dare, sai ta fito.
Dan Muhammadu.
Sai ya koma ya haɗe, sai ta gangara.
La ƙara lafiya.
A'a, ba sai mamaki ba, ala gafarta malam, dutse ya haɗi mutum.
Wai. Jikan yaya.
Ashe Annabi Muhammadu dutsen shi kawo wa gaisuwa, shi sai haɗiye ta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan akanokun da ta haife shi sai ya rinka nuna karamomi shi kansa.
Wai. Na'am.
Ana nan ana nan akanoku ya girma, Allah ya sa aka nemo mace mai tsarkin mahaifa ya aure ta, ‘ya'yansa suka shaida, mutanen suka shaida.
Kai. Na'am. Na'am.
Allah ce Jibrilu ce tsarki ya tabbata ga Allah, kafi mu sanin ta baiwa ka ce, namiji bai taɓe mata ga bai tsarkin mahaifa ce.
Na'am. Na'am.
Aka aura mai ita, a Kano ko haskensa ya koma kanta.
Na'am.
Sai ta ba masa ɗa, ana ce masa Idris. To amma sunan da aka sa Idris shi ne Abdulgaffar.
Na'am.
Sunansa na gaskiya Abdulgaffari, shi Idrisa.
Na'am.
Annabi Idris ya daɗe, ya samu shekara 365 a wata ruwaya.
Na'am. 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 Na'am.
Sannan Allah ya aiko shi. An gane Annabi Idris hasken manzan Allah sai ya shiga jikinsa.
Sallallahu alaihi
Ya ratsa shi, ya ratsa shi, ya ratsa shi, littafi 30 aka bashi.
wasallam. Na'am.
Ga littafi 50 can na Shisu, ga littafi 30 haɗe mun.
80.
80 annababi littafi 80 littattafan da ake cewa sun sauko daga sama.
Na'am.
In an ɗauke na Adam ɗin can guda na guda 10.
Guda 10.
Eh, an gane dan ka san karatu wani abun sai ya zo ruwayoyi da yawa.
Na'am. Allah ƙara lafiya. Na'am.
In ka ɗau wancan sai ka koma ka ɗauki wancan.
Na'am.
In ka ba da fatawa guda ɗaya to ba a dace da kai ba. A in ka fito ka ce abu ɗaya ne tak to sai a sama ekis.
Gaskiya ne sosai ma kuwa. Allah ƙara lafiya.
Eh, a tafiya ba za mu sa da kai ba.
Allah ji kan yaya.
Eh, musamman a tarihi.
Gaskiya ne sosai ma kuwa.
Annabi Idris shi kaɗai tsaya ka ji.
Na'am.
Shi ne fara ƙirƙirowa a duniya a sa riga. Na rantse da Allah shi fara riga da kansa. Shi fara ƙirƙiro allura a duniya Annabi Idris. Shi ne wanda Allah ya fara ba shi ilimin taurari a duniya gaba ɗaya.
Na'am.
Annabi shi ya fara yin takalmin sawa, a ƙirƙiro takalmi a sa dan kai a taka wani abu, duk duniya shi fara sa shi. Kuma ya fara rigar da za a tsaga mata nan a hannu a sakala a sata. Kuma na gaya ma shi ya ƙirƙiro allura fa ta ɗinki wacce za a sa mata zare. Yana zaune Allah ya sanar da shi ya ƙirƙiro ta ya sa mata zare, rigarsa ta ɗinke ya ɗinke ta, shine farkon maɗinki a duniya.
La ilaha illallah.
Annabi Idris shine wanda ya fara fitar da kwanon awo a duniya kaf ɗinta. Algafa ta mala. Ka san kwanon awo?
Na'am. Allah.
Wannan na awo da muke yi.
La ilaha illallah.
Ya ce to maimakon a sai abincin a zube, ya ce mu ringa auna shi.
Tafa.
Sai ya shigo da kwano algafa la ilaha illallah.
Allah ƙara lafiya.
Ka ji wani ilimi malam.
Allah ji kan yaya.
Ya ƙirƙiro kwano sai kuma ya fara ƙirƙiro mizani a duniya.
Maimaita basira. Tafa.
Mizani a ɗora abu nan ya ɗan rinjaya ko a ɗora a ga nauyin nawa yake. Ya ce don kakka zalunci wancan, wancan ka zalunce ka.
Na'am. La ilaha illallah.
Annabi Idris
Kai.
matsayinsa na Abdul Gaffar, saboda tsananin yawan karatun da yake yi sai Allah ya sama Idrisa na darasu ne.
Na'am.
Sai wancan sunan ma aka daina faɗarsa kawai Idris. Na rantse da Allah a tarihi shi kaɗai ibadarsa da take hawa sama daidai take da ibadar mutanen duniya.
La ilaha illallah.
Subhanallah, ka ji wani mutum guda ɗaya.
Allah ƙara lafiya.
Wai mun ce manzo Allah ya yi sujjada gaban Allah.
Sallallahu. Kai.
Allah ya ce wannan sujjadar da ya mun guda ɗaya tak Jibrilu a guna ta fi sujjadar mutan duniya gabaki ɗaya.
Kai. Wane mutum Allah ƙara lafiya.
To ga Annabi Idris, ka je ka ɗauki ƙissasul anbiya'i, babun tarihin Annabi Idris, na rantse da Allah ibadarsa shi kaɗai fa daidai take da ibadar mutanen zamaninsa gaba ɗayansu.
Kai. Na'am. Na'am. Allah ƙara lafiya.
Shi kaɗai abin da duk dare ake kai ibadarsa gun Allah.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
In an kai guda 10 shi ma tasa 10 za a kai.
Shi kaɗai ba, in an kai ta mutanen duniya 10 shi ma nasa 10 ne.
La ilaha illallah.
Yaya?
Kai.
Annabi Idris alayhi salatu wassalam.
A ƙara na.
An yi annaba ƙarya ne? Shi sa na ce ka je ga littafin nan ka je ka duba shi.
Gaske.
Ka gani algaba ta malam. Annabi Idris ba baya daga cikin ulul azami minar rusuli.
Gaske.
Baya cikin waccan gwagwarmayas.
Gaske.
Amma ga abin da Allahu ya ma ba baiwa bace, fadalin biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim.
Azim. Ƙara lafiya.
Mutane su rinka wasa da falalar Allah, ba Allah ne ke bai bawa ba ne.
Wallahi. Gaske.
In Allah ya ɗauko fa ce ma ungo, wallahi duk duniya ba ta ƙwace wannan abun ba.
Gaske. La ƙara lafiya.
Ka ji ba? Annabi Idris yana cikin irin wannan, ka duba shekararsa 365 a wannan ruwayas.
Na'am.
Ka san waccan yana ɗan 165, ita ce lokacin da bai aure ba.
Na'am.
Amma lokacin da aka aiko shi ya cika fam shekara 360 da guda biyar.
La ilaha illallah.
Kawai rannan sai Azra'ilu iga a'a, wai wannan wane mutum ne shi kaɗai ibadarsa take zuwa da daidai da yawan ibadar mutanensa.
La ilaha
Sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, ina so kai mun izini in je in ziyarci wannan bawan naka. Allah ya ce Azra'ilu je ka, sai ya shiga irin ta Bayahude. Ya sauka gun Annabi Idris yana wannan karatun nasa, yana ta yi, yana ta yi, yana so ije geji.
La ilaha
Sai da ya je geji, Azra'ilu sai ya ɗan yi motsi kaɗan.
La ilaha illallah.
Sai haka da idansa Idris sai hango mutum a tsaye.
Na a bayansa.
Sai suka yi sallama suka gaisa da shi.
La ilaha
Sai ce waye kai? Sai ce Azra'ilu. Ce to kai ne Azra'ilu?
illallah.
Ce mai ɗaukar rai? Ce masha Allah, sannu da zuwa.
La ƙara
Lokaci ne? Ya ce a'a.
taba.
Wallahi sai na ce da Allah zan zo mu gaisa da kai kawai.
La ilaha.
Ice saboda me? Ice saboda adadin ibada ka kai kaɗai karatun da kake yi daidai ike da na mutanen zamaninka.
Gaske.
Sai ce to ai ni gai nake ba na komai. Ai ba a yi Allah komai, ai Allah baya karuwa da ibada, umarni muke bi.
Kai.
Ice to na gaida kai zan tafi. Sai ce dan Allah ka ɗau raina.
To ba.
Sai ce a Idris, Allah bai sa kwananka ya ƙare ba, da ya ƙare sai a ɗauka. Ka gani kana da saura da yawa.
Shi kenan ba. La ilaha.
Ice dan Allah da ya baka umarnin ka zo ka ziyarci, dan Allah ka ɗau raina.
Allah ƙara lafiya.
Sai ga kira daga jihar Allah, Azra'ilu ka ɗauki ran nasa.
To ba.
Sai ya ce da Idris ka shirya? Ice me ake ce? Shirya za ka yi.
Allah ƙara lafiya.
Ice na shirya.
Allah ya ci.
Da ya ɗan mutuwa ya ɗan tsikara ma a wani kwiɓi.
La ilaha illallah.
Idris ya far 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 sai ya sake shi, sai ya dace ka ɗauka? Ya ce a ba ɗauka ba.
To ba. La ilaha illallah.
Ice ka ɗauka gaba ɗaya. Ce ai ba gaba ɗaya muke ɗaukar ran ba, sai ta haka.
La ilaha illallah.
Sai ce a'a, to ai ni so nake in huta. Ya ce ai ba za ka huta ba, a hankali har a janye.
La ilaha illallah.
Ashe da ijanyo daga ifaman kafarsa iya gwiwa aka tsaye da shi ya suma.
La ilaha illallah.
Annabin Allah.
Kai.
Ice to yaya a ɗauka? Ya ce a ci gaba.
Kai.
Ka ji ba annabin Allah. Aka jawo mutuwa zuwa nan ɗinsa, ya farfar isa ke shi. Sai ce ka gama? Ya ce da saura. Ce a'a, ba har yanzu ban mutum ba.
La ilaha
Ya ce ba. Ya ce ai baka mutu ba. In yanke ma'amala a na 4 zuwa 5 sai ya zare ransa.
illallah.
Ina zarewa Allah ce ya Idris kun bi izini, miƙe da izini na. Shi kaɗai na a duniya ya mutu ba zai ko mutuwa ba.
La ƙara lafiya.
Ka ji ba wani mutum ana gafarta malam Idrisa alayhi salatu wassalam.
Kai.
Sai ya miƙe fa. Azrail ce a'a, ai na kashe kai. Ce ai kuma na tashi.
La ƙara lafiya.
Yace na ji kira daga jihar Ubangiji na ce in tashi.
Allah ya ji kan yaya.
Sai ce a'a, gaskiya ne, ai Allah abin da ya ga dama shi yake, in ji Azra'ilu. Sai ce dan Allah, dan Allah ka taimake ni ka kai ni gun Maliku magaisa mai tsaron wuta. Ya ce a'a, ka san gun ko? Ya ce ban sani ba, amma ina so kai ni. Ya ɗauke shi, Allah gafarta malam. A yaƙi. Sai Allah ce tun da ya roƙe ka ya haɗa ka da mu a kai shi.
Na'am.
Ya baza fuka-fukansa, ya baza fuka-fukansa, ka gane ai, yana buɗe fuka-fukansa ya ɗauke shi, ɗauki Annabi Idris, ya ɗauki Annabi Idris alaihi salatu wassalam.
La ilaha illallah.
Sai ga su a gun Maliku, farfajiyar wutar jahannama tana kuka babba ice Maliku baƙonka ne. Ice to kai Idris ni zan tafi. Ice ai tunda ka ni ita tafiyarka. Kai annaba su ma fa akwai ƙarfin zuciya, akwai ƙarfin imani. Ya ajiye shi a gun Maliku mai tsaron wuta. Maliku ya ce to kai me ka aka nan? Sai ya ce wallahi so nake yi ka nuna min wutacen nan. Sai ya ce wuta ce? Ice eh. Kai ko ina za ka je? Sai ce so nake ka haɗa ni da Durwanu.
To
Sai ce gaskiya ne, baka isa ka je gun Durwanu ba sai ka bi ta kan wuta.
Gaske.
Ice wutan nan ba bakwai ce, siraɗin bakwai ne, tafiya shekara 3,500. Ice in dai za ka kai ni, ka kai ni.
To fa.
Ice za fa ɗanɗana, ya ce ba komai.
Allah ƙara lafiya.
Ka ji ba?
Gaske.
Ya ɗauke shi tafi da shi, da ya ga wutar jahannama ta wani kururuwa ta ihu, ba ganin mai shagala.
La ilaha. Na'am.
Sai su ma kan nan. Da zai mutu ma mutuwa zai, to dan shi ba zai ko mutuwa ba.
La ilaha illallah.
Can sai farko. Sai ce haka wuta take? Ce ai ko rabi ba ai ba.
La ilaha illallah.
Sai ce to ko a tsaya da kai? Ce a'a.
Kai.
Zan kuma ganin irin wannan? Ice ai irin su za ka yi ta gani.
La ilaha illallah.
Ka ji ba? In yanke sai da ya ƙetare wutacen nan guda bakwai. Jahannama, jahimu, lazza, saƙara, huɗama, hawiya, sa'ira.
La ilaha illallah.
I ƙetare su.
Mm.
Ana zuwa ƙarshe sai ce to da Allah ka taimaka ka haɗa ni da Durwani mai tsaron aljanna. Ya ce ka gani can.
To fa.
Durwani ka yi baƙo. Ya ce a
Mm.
me kaka nan? Sai ce eh zuwa ne kawai. Ya ce a'a.
To fa.
To kai waye kai? Sai ce ni ne Idris. Sai Maliku ya ce ya annabi Idris kenan.
To fa.
Shi ne mai yawan ibadan nan ta Allah. Annabi Idris alayhi salatu wassalam. Ice haka ne. To kai ya aka ice da Allah akwai wani itace da ake ce maɗuba aljanna? Ice eh akwai.
To fa.
In ji Durwani kenan.
Na'am.
Shi yake shi sa shi mutum fa ya fi mala'ika wayo.
Gaske. Allah ƙara lafiya.
Ya fi mala'ika ilimi.
Allah cikan yaya.
Ai kaga shi Idris wayewa Durwanu.
Na'am.
Bai ce shiga da ni ba, a'a wata itaciya ce ana ce mata duba.
Na'am.
Sai Maliku sai Durwani ce eh ai guda ɗaya ce aka dasa ta, Allah ya dasa ta da kansa da ƙudurarsa, biyadul ƙudurati, a cikin jannatul firdaus aljanna annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Amma kowace aljanna akwai ganyen ya shiga, kamar dai rana ta fito ai kowane gida za ta leƙa ko, to haka wannan bishiya Allah ya mata.
La ilaha illallah.
Kowane gidan aljanna akwai wannan ganyen ya zuro, amma fa ta gidan manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi.
Kowa isha wannan inuwa ta gidan ya sha.
La ilaha illallah.
In ka sa kaya daga gidan annabi ya fito maka. A cikin aljanna fa Allah an ka sha korama daga wannan gidan ya faɗo maka.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara lafiya. Gaske.
Ka fahimce ni?
Eh.
Duk abin da ka samu na ni'ima daga nan ake koroma wannan duba ɗin.
La ilaha illallah.
Ka ji ba Allah gafarta mala.
Mm.
Shi kuma annabi daga ina ke karɓawa? Daga Allah.
Allah.
Rufin al'arshin Allah ita ce rufin aljannan manzan Allah, ya karɓo daga Allah ya koro mana.
Allah ƙara lafiya.
Ko yanzu in ka ce annabi ba zai baka abu ba. Allah gafarta malam, shi Allah ya biyawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Dama ce inna Allah huwa mudi wa ana qasimu.
Mm.
Allah shi zai miƙo mun ni kuma in raba muku. A'a.
Gaske.
Allah gafarta malam.
Mm.
Wannan hadisin duk sun san shi malamai.
Mm.
Kaji ba Allah shi zai raba. Allah shi zai bani ni kuma sai in rarraba muku. Allah annabi shi sa ka tuna cewa manzon Allah ka ba mu.
Gaske. Allah ƙara lafiya. Allah jikan yaya.
To shi ne mai bayarwa amin.
Gaskiya ne.
Kaji ba Allah gafarta malam.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
To wannan ta sa annabi Idris Durwanu Iran ƙofo da ganyen itacen duba ice to wannan ne duba ice eh ga 'ya'yan nan bula bula. Sai ya shafa ta ya shafa ganyen ice to na gani mayas. Garin maiwa sai ya makale reshen kam yana mayar sai ga mutum yana reto sai ya sauko ya zauna a gindin itacen.
La ilaha illallah.
Sai Malik sai Durwani ci kai ka ne fa kace zaka yi ce ai gani nai.
Allah ƙara lafiya.
Ai baka ce zaka shigo ba, ai da ban ce ba zan shigo ba. To ai gashi ka shigo ce to ai na shigo.
Allah ƙara lafiya.
Ice ai ba a shiga aljanna sai an mutu. Ice tambayi na mutu.
La ilaha illallah.
Ai da Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut an dandana mun najita.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Yanzu ka mutu ice na mutu ya akai kata ice Allah ne ya tashe ni.
Mm.
Ice to ba a shiga aljanna sai an mutu kan wuta. Ma minkum illa wariduha.
Na'am.
Ba wani mutum a duniya kaf duk tsarkin aikinsa wallahi sai ya mutu kan wuta.
Gaske.
Da akwai wanda ba zai ba annabi Muhammadu ba zai ba. Annabi yana bi ne dan ya share mana hanya, ya share mana fage, ya gyara tafiyarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙara masa daraja.
Dan in bai ba bala'i za mu shiga.
Gaske.
Shi sa Allah ce shi zai fara bi ya buɗe mana hanyar. Ka san siraɗin malan tsaya ka ji tsininsa kamar allura, kaifinsa kamar reza, sirantarsa kamar gashi.
La ilaha
Amma idan annabi ya sai ya rinka faɗi Yana faɗi musamman al'umma manzo Allah.
Muhammadu.
Yana faɗi sai ya faɗaɗa mana shi, ya faɗaɗa mana shi, sai ya faɗaɗa shi fiye da zira'i 40.
Allah ƙara lafiya.
Kuma mu kaɗai ne ‘yan gatan wallahi da za a yi wannan. Duk wata al'umma asirancin nan za su shiga, amma mu al'umma Annabi Muhammad kafarsa tana haka, haba siraɗin me sai ya dare i buɗe.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Annabi ne algafa ta mala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma annabi in ya sai ya ce kuma ka a rufe mana, kar a rufe, ka a koma da annabi ya taka yana tafiya yana karuwa. In ya gama sai ya ce kan kuma a rufe, a ban mana shi al'umma mu ji daɗin shigewa.
La ilaha illallah. Mun gode manzan.
Haba malam, to malam baka riƙe manzo Allah ba, wa za ka riƙe?
Babu wallahi.
Mai ƙara wa siraɗi faɗi algafa ta malam.
Wallahi.
Amma kaga mutanen tun daga Adam har izuwa kan Annabi Isa, wallahi asiranta su za su hau.
La ilaha
Badda al'umma manzan Allah alaihi salatu wassalam.
illallah.
Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
Allah ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba? Saboda haka sai ya ce to sai kuma me? Ya ce to kaga an kashe ni, na ga wuta, na ga siraɗi, kuma Allah ya ce in an shiga aljanna ba a fita, wa ma hum bil kharijina, ba masu fita ba ne su. In sun shiga wuta aljanna Allah ce ba a fita. Sai ya Idris ya ce ma kana ji ko? Ya ce eh. Kaga tunda na shigo nan ba abin da zai fitar da ni.
La ilaha illallah.
An kashe ni, na fita wuta, na zo aljanna, an shiga aljanna ba a fita.
Ba a fita sadaka.
Sai ce ya ne ba a fita? Ya ce wallahi ba a fita, kuma wallahi ba inda zani. Sai ga kira daga jihar Allah. Sai Allah ya ce Durwan tunda haka ya shigo a ƙyale mana shi a nan.
Shikenan. Lau.
Sai Allah ya ce wa rafa'anahu makanan aliyya.
Aliya. Gaske.
Akan daga darajarsa izuwa nawa? Sama ta nawa? Sama ta huɗu. Sannan kuma akan tsallakar da shi fiye da sama ta hudun. To ka san wani abun gwaninta kuma?
A wane mu.
Sai mala'iku za su ke Annabi Idris sai su gan shi a sama ta huɗu ya haka akan kujera Allah ya bai ta gol, yana so ne ya harɗe.
Na'am. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sai mala'iku suke cewa tsarki ya tabbata ga Allah, duk a bayan ka ba wannan izo mazaunin mala'iku zauna sai wannan mutumin.
Ta.
Sai Allah ya ce Idrisa, Idrisa, Allah ya ce ya Idrisa namu ne, in ji Allahu.
La ilaha illallah. Na'am.
To ga hasken Annabi Muhammadu a jikinsa yana nan ɗin ƙirjinsa.
Sallallahu alaihi
Ai dalilin da yasa Allah yake cewa a bar shi ɗin, ai hasken annabin yana jikinsa.
wasallam. Muhammadu.
Bai ci alfarman manzo Allah ba.
Ya ci wallahi.
Shi sa Allah ce a Durwani ƙyale shi. To shi da ba zai cakume shi ba, akwai annabi a jiki.
Sallallahu.
Ka san shi annabi ba a wasa, duk inda ya zo i shiga jikin to ka kai wasa da mai jikin.
Gaskiya ne.
Kana yin wasa da mai jikin wallahi Allah waje waje zai da kai, waje waje zai da kai.
Wallahi sosai ma. Sosai ma kuwa.
Saboda haka Annabi Idris in yi zauna haka yana kyalli ina sheki, idan mala'iku suka to sai su ga nan goshinsa kamar an sa makambi, sai su ga wani irin kyallin abu a nan yana haskako su.
Na'am.
Sai mala'ikun suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, wannan bawan naka ina canjawa. Sai ya ce ai dole ya canja, akwai mai cancanja kansa da kansa a jikinsa.
Allah ƙara lafiya.
Eh, Annabi Muhammadu, ka san shi annabi yana tasarrufi ya tashakkili ala nafsihi.
Na Muhammadu. Sallallahu alaihi. Allah ji kan yaya.
Yanzu annabi ya canja kansa da kansa.
Gaske a ka tafi.
Ka ji ba matsayin manzo Allah.
Allah ƙara daraja.
To wannan tasa sai Allah ya ce da mala'iku abin da muka yi wa Idris da ku muka yi wa da ba za ku iya mana biyayya ba.
Gaske.
Tsarki ya tabbata ga Allah, ko za a gwada mu. In ji mala'iku ba.
Tab. La ilaha illallah.
Sai Allah ce to ku ware mutum biyu a cikin ku. Sai suka ware mala'ikun da ba sa magana kwata-kwata, irin mukamammun nan kawai Allah ya ce su shiru. Ibada su shiru ce. Haruta da Maruta. Suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, ga Haruta da Maruta su ba sa magana. Sai Allah ya kaddara wani abu. Sai ya ce da Haruta da Maruta za ku sauka a duniya. Za mu ba ku sunan ma'aro. Ku sauka da ya hayyu, ya hayyu, ya hayyu, ya hayyu. In za ku hau sama ku ce ya ƙayyimu, ya ƙayyimu. Ku rinka shari'a, ku rinka ‘ya'yan Adam shari'a. Aka ba su zuciya, aka ba su farji. Aka samu sha'awa wannan mala'ika shi ba mace ba ne, shi ba namiji ba ne, shi ba khunsa mushkilin ba ne, amma Allah ya ba su wa'annan dan ya gwada wa mala'iku matsayin ‘ya'yan Adam.
Gaske.
Ɗan Adam da kake ganinsa wannan zuciyar da aka dasa masa sai fa Allah.
Gaske.
Duk hanyar da za ta halakar da kai bi ita adan yi barnas.
Wallahi kuwa. La ilaha illallah.
Shi yasa kake ganin Allah subhanahu wataala sai ya ƙyale 'ya'yan Adam ya ce zan muku afuwa dan ya dasa mana abin da ba ma za mu iya mallaka kanmu ba sai ya ga dama.
Gaskiya ne wallahi.
Ai ka bance wannan ai. Ga Haruta ga Maruta Allah ya sauke su.
Na'am.
Dan Allah i gwada fa mala'ikun nan ya tabbatar musu da waɗannan annabawan da Allah i ware su daban suke.
La ilaha illallah.
Ba shi kenan ba, Haruta da Maruta suka sauka suna shari'a.
La ilaha.
In yamma ta yi su hau sama, in safiya ta yi su da duniya. To magana mai tsawo ce.
Gaske.
Ran nan yau da gobe, yau da gobe can sai ga wata mace ta zo gunsu, ta kawo ƙara.
La ilaha illallah. Na'am. Allah ƙara.
Da ta kawo ƙara, Haruta sai ji a ransa ina santa.
Na'am. Tafa. Allah ƙara lafiya.
Sai ce za mu biya miki buƙata amma za ki aure mu. Ta ce ba aure na zo yi ba.
Tafa. Na'am.
In ba za ka biya min buƙatar da na kawo gunka shari'a ba, in tafiya ta. Sai ce to ki je gobe ki da. Sai ta je gun Maruta. Haruta fa ya nuna cewa yana santa.
Tafa.
Maruta shi ba tana zuwa sai ya ce to kina ji za mu aure ki.
Tafa.
Amma muka aure ki za mu biya duk buƙatar. Ta ce ni ba aure na zo yi ba.
Tafa.
Abin da na zo yi kawai a ƙwato min haƙƙina da na ka shari'a.
Gaske. Shi kenan kawai.
Sai ce a'a. Da ta sai ga su, sai ɗayan a ina kike, sai ta faɗi gidanta kawai, sai ga Haruta a ƙofar gidan.
Tafa.
Haruta ya je ƙofar gidan matar, Maruta shi ma ya je.
Tafa.
An jarrabe su da ƙaunar matas.
La ilaha illallah.
Haruta ije ya shiga sai ya ce mata to ke yaya? Ta ce kun ga in kuna son aure ku sai dai ku yi abu ɗaya.
Tafa.
Ko ku yi kisa, ko ku sha giya, ko ku yi shirka da Allah.
Tafa. Na'am.
Uku ta ba su zaɓi.
La ilaha illallah.
Ta biya wannan zaɓi. A'a. Maruta ta gaya ma wannan, Haruta ya leƙo don ya ga mace sai ya ga Maruta a tsaye. Sai ce au ka riga ni zuwa kenan.
To.
Ya ce eh. Allah ya ce da mala'iku to kallace su.
Kalli abin da su.
Ku kalli abin da za su yi.
Wani wa lana.
Eh, ai shi sa kake ganin mu 'ya'yan Adam mu gode wa Allah.
Gaske.
Duk wanda Allah ya tsara zuciyarsa ya tsara mutuncinsa ya daɗa godiya ga Allah. Wallahi malam.
Alhamdulillah.
Wannan fa jarraba su aka yi, mala'iku ne aka canja kalarsu, aka ba su farji, aka ba su zuciya, aka ba su sha'awa. Amma ga abin da zai faru, mala'iku suka yi haka.
Yawa.
Haka ne dama.
Allah ƙara.
Lallai 'yan Adam suna haƙuri. Allah ya kimsa musu haƙuri. Allah ka ji ba?
Allah ƙara lafiya. Na'am shi.
Ba shi kenan ba. Sai suka yi ware buɗe suka ce Haruta da Maruta suka ce to wanne ne ya fi sauƙi? Sai ce to ka san dai kisa dai babu kyau.
Na'am.
Kuma shirka shi ya fi ma girma akan kisa. Wanne ya fi sauƙin? Yes.
La ilaha illallah.
Ashe ita ce bala'in.
La ilaha illallah.
Suka ce mata to mu wa za ki aura cikin mu ƙwara a sha giyar? Ta ce to shikenan, duk wannan isha zan aure shi. In ma ba aura ta za ku sha giyar duk abin da za su yi. Ba shikenan ba, ta ɗauko giya ta ba su, wannan ina sha shi ma zai ba wannan isha, sai suka faɗa. Suna faɗa mata algafar ta malam. Sai aka wayar da su. Allah ya hasko mala'iku suna kallo. Ga Annabi Idris tun da yake a rayuwarsa mata sun fi dubu bai taɓa kallon wata ba saboda tsarkin zuciyar da Allahu ya bashi.
La ilaha illallah. Kaji ba.
Amma ga mala'iku an canja su a lokaci ɗaya sun canja kansu. Yi za ka je na cewa shi ɗan adam da kake gani fa an bashi hankali, an bashi ilimi, an bashi wayo, shi ko mala'ika sun gulle.
Allah ƙara lafiya. Gaske. Wallahi.
Kaga dai ga jaraba da aka yi ba. Sai da yamma ta yi suka nutsu suka shirya. Ya ƙayyimu, ya ƙayyimu, shiru fiffike yake miƙewa. Ina za shi fiffiken? A'a, ya ƙayyimu, ya ƙayyimu, shiru dama sun sauko da ya hayu. Ya ƙayyimu ce za ta sama da su. To ga abin da suka yi wa Allah.
La ilaha illallah.
Wallahi suka kasa tayi sama.
Inna lillahi.
Suka yi ta ya ƙayyimu, ya ƙayyimu, ya ƙayyimu, sai suka koma ya hayu suna ta buga ina. Wanda fiffike ne zai fito?
La ilaha illallah.
An samu 'yan matsala.
La ilaha illallah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya turo musu Jibrilu. Ya aka yaka ta faru? Suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, muna tsaman mu mala'iku suka dora mana wannan abu, mu ba ruwan mu fa, mu ba mu iya magana ba ma.
La ilaha illallah.
A kawai suka jona mana suka ce ka jarrabe mu ya Ubangiji, in ka jarrabe mutum baya tsallakewa, in dai ka damkar magana ta kare.
Allah ƙara. La ilaha. Ta ƙare.
Ai wallahi in ya riko ba kwacewa algafa ta mal.
Na'am. Gaske.
Inna baɗa sharabbika la shadid.
Wane mutum? La shadid. Ɗan
Kamun Ubangijinka ya Rasulallah mai ƙarfi ne, in yi danki abu ko mai Allah ya kama wallahi ba zai iya kwacewa ba.
La ƙara lafiya.
Ka ji ba algafa ta malam.
Wallahi kuwa.
Ƙarshen ma'amala sai Allah ya ce to za mu yi musu afuwa, amma afuwar da za mu yi musu suna so musu azaba a nan duniya ne ko a lahira? Suka ce so a yi musu a duniya.
Sun san da ta.
Sai Allah ya ce to za mu sa muku yunwa da kishirwa, Mu jarrabe ku da ita tun daga yau har mu tashi alkiyama. Kuma duk wutar da za a hura, hayakin zai rinka fita ta bakin ku, ya rinka shiga ta bakin, ina fita ta idon ku da hancin ku da kunnen ku, kuma mai zafi. Duk girman gobarar duniya hayakin ta jikinsu yake fita. Yaya algafarta malam? Ko yanzu mota ta kama da wuta ta fetrol, wannan hayakin da yake tuƙuƙuƙuƙu tattara shi ake da na duniya gaba ɗaya ya rinka shiga jikinsu na fita. Shine kafararsu. Za su je gaban Allah kuma to salin alin wannan laifin an wanke shi. To ka ji fa?
Ai.
To ba shi isa ba algaba ta fara.
Lafiya.
In an ce wannan annabi ne aikinsa ɗaya tak annabin Allah, sai mutum sama da 100,000 wallahi su shiga aljanna da shi.
Gaskiya ne shi.
To shi annabi Allah yana kiyaye shi, ba sabo, ba zunubi algafar ta malam.
Gaskiya ne.
An gane ai.
Allah ƙara lafiya.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi Idris alaihi salatu wassalam, Allah ya ƙaddara zai sauko nan duniya. Ka san wani lokacin yana aljanna, wani lokacin yana sama ta huɗu, wani lokacin sai aka saukar da shi duniya.
La ilaha illallah.
Allah ce za ka sauka wannan ajiyar za mu karɓa daga wajenka. Za mu karɓa ajiyar da muka baka, ajiyar Annabi Muhammad kenan alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ina magana gida.
Sannan ya sauko duniya.
Ɗan Muhammad. Sallallahu.
Sannan aka nemo mace, Jibrilu i nemo. Allah ya ce a caje ta, ce tsarki ya tabbata ga Allah, baiwa ka ce kafi mu sani. Wani namiji bai taɓa mata haka ba, tana da tsarkin mahaifa. Ya ce Annabi Idris ya aure ta, sirrin hasken Annabi Muhammad sai koma kanta.
Sallallahu alaihi wasallam. Tafa.
Ta ɗau ciki da wannan sirri na manzo Allah. Duk inda ta haskaka sai haske irin ka tashi a wajen.
Tafa.
Annabi Idris an ba shi littafi 10, ai 30 aka ba shi 30, can ga shi su 50, 80, annaba biyu littafi 80 Allahu ya ba su. Wannan haske na manzo Allah yana jikin matar Annabi Idris alaihi salatu wassalam. Ana nan ana nan tafan maɗa, an gane, ana cewa ɗan Lamuku, Lamuku,
Ashi Allah ƙara lafiya.
Lamuku ibn Idris alaihi salatu wassalam.
Ah.
To wannan ɗa Lamuku, mala'ikun Allah suka kallo shi, suka yi sansani. An gane, Allah subhanahu wa ta'ala ce da Jibrilu a ba ta tsaro sosai akan wannan ɗan. An haskako sirrin hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam a jikinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta kai idan ana jin yunwa a lokacin shi kuma Lamuku karamar da Allahu ya bashi. Idan aka yi shuka yau, yau fa ai shuka, idan Lamuku yi jinan ɗinsa yana motsi, an yi kalli gun sai gugun gare gare, sai ya rinka ganin ƙyallin manzan Allah a wajen.
Sallallahu.
Gun ne zai ga ya canja, wato kamar me zan ce ma, kamar ka haska cocila a nan ɗinka, ai kaga ko baƙi ne gun zai ja, to haka ike ganin gun ɗau. To idan aka shuka, idan ya gogo igogo, idan ya damƙi kan shukar, na rantse da Allah in yi ranka biyo shi za ta rinka yi har sai ta kai zangarnuwa, ko rana aka shuka a ranar za a girbe ta.
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya.
Saboda karamarsa da mu'ujizar Annabi Muhammadu tun yana ciki, tun kan ya fito.
Allah maimaita Madina.
Allah gafarta mala, ka ji ba?
Suke.
La ilaha illallah, Allah ka ba mu albarka Annabi Muhammad.
Amin dan Allah Muhammad.
Ka ji ba mala? Masu albarka kenan, masu daraja, masu matsayi, su manzan Allah kenan alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙara daraja.
Shi sa duk inda manzan Allah ya ratsa sai an canja gun wallahi.
Gaske. Wallahi.
Lamuku aka rinka yin tasarrufi. An gane karamarsa da ya kuma yi shi Lamuku. Wata rana sai aka yi taro na wane na wane na kowa izo taron. Sai aka ce to abin da ake so a yi, ka san da suna wani abu guda ɗaya, sai a ɗauko raƙumi ko a ɗauko sa sai a ajiye shi. Sai ɗan da zai fi albarka zai iya hawa kan wannan san ko ya hau kan raƙumi, duk faɗansa ba zai wani abu ba. To sai aka irin wannan taron, duk wanda izo kan san sai dai san ya fasa shi. Sai aka ce a kira Lamuku, yana da abubuwa na mamaki. Sauran yan uwa suka ce an ce abin da yake jikinsa wani annabi ne fa, mu ba mu san shi ba, nan gaba zai fita, an ce sai can sai can ƙarshe. Ka san shi annabi labarinsa ba tun da kan Annabi Adam ake faɗarsa ba. Wai kake tunanin wai yanzu ake faɗa? A'a, tuntuna ana faɗa. Me yasa annabi Ba su fahimci manzo Allah ba. An ce an hali duniya da lahira dan sai ka ji suna ma nuna kamar ba haka ba.
La ilaha.
Na rantsi da Allah sai sun yi kuka a gaban Allah ran alkiyama. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah bai kirkiri duniya da lahira ba dan shi kansa Allah.
La ilaha.
Me zai ci da ita? Me duniya me za ta yi masa?
Gaske.
Lahiran me za ta yi masa? Aljanna me za ta yi wa Allah?
Babu.
Wuta me za ta yi masa?
Babu.
Annaba me za su yi masa?
Babu.
Manzanni me za su yi mar?
Babu.
Mala'iku me za su yi mar?
Babu.
Ya tattara danka annabi Muhammadu.
La ƙara lafiya.
Wanda bai san manzo Allah ba shine yake gura gura. Mu a tafiyar ba haka take ba.
La ilaha illallah.
Allah gafarta malam.
Ƙara maka ilimin sanin manzon Allah.
Amin.
Ai, ai.
Me ya faru? Allah gafarta malam. Ka san abin da ya faru? Sai a kira Lamuku.
Ai.
Ga sa tafke ya watsar da mutane. Lamuku idan no wajen yana zuwa wajen, sannan ya hararo shi, ya danno a guje.
Ai, ya.
Lamu kawai sai haka ya tsaya, sai hasken annabi Muhammadu, la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san ba inda abu yake faruwa.
Ai.
Sai ya tattara a nan goshin Lamuku nan, sai aka ga wani abu zar ya to ƙirjin sana,
Ai. Sallallahu.
sai aka ga zar ya bi hannunsa na dama nan, sai hannunsa nan sai aka ya faɗi ya faɗi ya faɗi. Wannan san da idan ka tsalle iyo kansa, sai ya dafa fuskar san, sai ya sanya rangwafa ƙasa, sai rinƙa lasa ƙafan Lamuku.
La ilaha illallah.
Ina lasa, in yi haka ila shanin, in yi haka nan ɗin ya haska kafa, sai ya lashi kafas. Sai aka zo ana kallon nan ana ce a'a, ya ka sai ce ai ma ba zai kuma faɗa ba.
La ilaha illallah.
Sai ka ce ka sani, ice to ku taɓa shi ku gani.
No.
In ka zo taɓa san in yi ma idda ma harara yi haka da kansa, sai ya ce ka taɓa shi, ba abin da zai ma.
La ilaha.
Akwai sirrin da ya riƙe shi, sirrin hasken annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi san bai sai faɗan ba.
La ilaha.
Kalli faɗan raƙumi. Rana ta uku aka zo da raƙumi irin buhutu ɗin nan, irin mai tozan nan guda biyu, mai harbi, mai cizo. Aka ce to wannan ba za a yi wasa da, aka ce za a yi. Mutum biyu kashe.
La ilaha illallah.
Aka ce aje a kira Lamuku. Aka ce kun ga wancan dan kun ga wannan, kar a zo da shi wannan. Sai aka ce a'a, a zo da shi mana. Ba ya nuna abu, ya ce akwai sirrin da yake jikinsa wannan yana hana duk bala'i tashi. Duk wani bala'in yi zo kansa sai ya kasa wallahi.
Gaske.
Shi sa ke duk bala'in ka riƙe annabi sai ka sha.
Sallallahu an sha.
Duk musifar da ta taso runguma annabi Muhammadu, na rantse da Allah sai ka fi karfinta.
La ƙara lafiya. La cikan yara.
Sai ka fi karfinta, Allah gafarta mala.
Wallahi gaske ma kuwa shi da gaske.
Ka gani?
Ai, ya Rasulullah.
Aka kira na muku
Sallallahu.
ga raƙumi fallele
Ai.
ya hau kan dutse, raƙumin yana gurnani dafa da bai ya kafasa, amma idan ka tsalle ice wu haba sai ka radadadada kowa gudu.
Allah ya cikan yara.
Wallahi kawai sai ga Lamuku ya taho.
La ilaha illallah.
Yana towa, kaga wancan hasken zariye a goshinsa ya da ƙirji, daga ƙirji ya da hannunsa da dama. To wannan da ya tashi, raƙumin ya kallo Lamuku, ya daka tsalle irgurnani yana harbi, sai ya dako tsalle da izo gaban Lamuku. Me zai yi? Ai suna ganin kama shi zai buɗe baki, wata aba kamar wuta babba tana fitowa daga bakin raƙumin. Ka san abin da Lamuku ke? Sai sa hannunsa ya zira a cikin bakin raƙumin, ya kamo harshen leɓensa haka, ga yau ina zuba, ga haƙoran, ga bala'in, amma annabi Muhammadu ya yi maganin wannan bala'in.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ala gafarta mala.
Zan Allah ya nan.
A'a, ba sai suka ga yana danna raƙumi kasa ba, raƙumi kwanta ya rigingina ka ya washe washe ya buɗe baki.
La ilaha illallah. Allah cikan yaya.
Kai manzo Allah, manzo Allah wasa ne? Ala gafarta mala.
Maimaita manzon ai.
Annabi Muhammadu ba wasa ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba?
Ai.
Sai da aka tashi sai aka ce to ai kamata ya shafa kan wannan raƙumin dan raƙumin ya tashi. Masu raƙumi suka ce ai mu ka kashe mana raƙumi. Ce ba mutu ai ba, sirrin ne idan ne. Suka ce to sirrin ya tashe shi.
La ilaha illallah.
Sai ce a ɗebo man ruwa.
Ai.
Aka ɗebo i kaɗa nan, sai ce ku zuba a bakinsa. Da aka zuba i miƙe sai gudu raddadada daga baki ɗaya. Ka ji ba? Allah gafarta mala. To dan Allah dan annabi, mai wannan girman, mai wannan martabas, mai wannan darajas, yaya
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
kaga kenan annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, mu al'ummarsa, al'ummar manzo Allah.
Sallallahu alaihi.
Shi sa ka ji na ce ma mu Allah ya mana wata irin karama saboda annabi. Tun daga annabi Adam muna da ilimin su har izuwa kan annabi Isa.
Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Allah ya bayar.
Kuma za ka ji wannan tafiyar da muke yi.
Allah ya taya. Ya taya riko. Allah ya ilimi.
Duk annabin da yake cikin Qur'ani ba alfahari nake ba, wallahi na san tarihinsa, na san babarsa, na san babansa, na san annabtarsa, na san shekarunsa, na san ‘ya'yansa, na san annabin da suka fafata tare da shi, Ya musulunta ko bai musulunta, mutum nawa ya samu, annabin nan shekararsa nawa, yawa fati, ina aka binne shi, ana sallah zamanin su ko ba a sallah zamanin su, dan wane gari ne shi, ba yahude ne ko ba nasare ne, wani kabila ne shi, Allah ya sanar da ni na san shi.
Gaskiya ne. Allah ya bayar. Allah ƙara lafiya.
Kaga magana ta ƙare.
Gaske ma kuwa.
To wannan fa karaman manzan Allah ce da mu'ujiza ta shafi al'ummarsa.
Gaske. Wallahi kuwa.
Annabawan baya ban san mu ba.
Na'am.
Yanzu ka ce da Annabi Musa ila labarin mutanen annabi Muhammad bai sani ba, kawai sai zai ce masu girma ne, masu daraja ne, ni ma na so Allah ya sani a cikin su, Allah ya ce ya rufe.
Shikenan Allah ƙara.
Ke abin da ya faɗa kenan, amma ba zai iya faɗar ayyukan mu muku duk ayyukan su mun sani, duk abin da suka yi aka halakar da mutanensa, su Fir'auna, su Hamana, an gane, suna Maruz bin Kan'ana, ai a'a, su Hamana, an gane, su Karuna, su dan Bul'amu, su Musan Samiri, duk mun sani.
Na'am. Na'am. Allah ƙara lafiya. Gaske.
Abin da ya shafi mutanen kirki irin su Hadir, an gane, irin su Kalib ibn Fanna, an gane, duk mun sani, irin su Yusha'u, an gane, duk mun sani, irin su Huzukilu, wanne ya wannan akwatin ma aka sa shi Annabi Musa.
Gaske.
Ka san wali ne zamanin annabi, za mu zo kansa.
Allah ƙara lafiya.
To ka ji ba, Allah gafarta malam, duk Allah ya mana wannan baiwa ba sai mu gode wa Allah ba, mu riko da manzan Allah, dan shi Allah ya mana wannan tagomashi.
Gaskiya.
In ba dan annabi za a yi mana wannan?
Ina.
Ina ruwan Allah da mu?
Allah ƙara lafiya.
Ku bauta mun kun ki ku ci duka.
Shikenan Allah ƙara
Amma tun daga annabi nan a cikin ku magana ta kare.
Allah ya ji kan yaya.
Zan muku afuwa, zan muku rama, zan muku gafara saboda shi. To Allah kai mana saboda shi.
Amin.
Dama mu saboda shi muke so kai mana abu.
Amin dan manzan Allah.
Allah kai mana dan kadarin annabi Muhammad bi haƙƙi Muhammadu Rasulullahi.
Amin dan Sallallahu Amin.
Allah ka sa mun dace. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam.
Amin.
Kamar yadda aka sani, wannan kasan ne muke awa 500.
Na'am.
Kuma kamar yadda na faɗa, kullum ana yi, kullum muna yi, kuma insha Allah ba za a daina ba sai mun hattama, dan dama akwai shi. Ka gane?
Na'am.
Dan wannan kaset ɗin na haɗa shi nan da shekara 25 baya ko 30.
Na'am.
Akwai malaman Kano, wasu sun mutu, wasu na nan, waɗanda da duk da na haɗa kaset ɗin na wannan ne na rikoda, ai da na haɗa shi so aka yi wa duk suka ji malaman Kano.
La ilaha illallah. Na'am.
Aka ce za a kaddamar da shi, na ce me kaddamarwa? Ni ba kaddamarwa nake so ba, ni ba kuɗi nake so ba, abin da nake so a yaɗa min ƙaunar Annabi Muhammad kawai, ni ita nake so ai.
Sallallahu alaihi Ta yaɗu.
To ai misali Allah ya ban annabi na, ni sai an ka ban kuɗi?
Gaskiya ne wallahi.
Ba sai ka bani ba.
Gaskiya ne.
Amma in aka ƙaunace shi, alhamdulillah.
Kenan.
Ai na ci riba. Wannan ƙaunar da za a yaɗa tafi komai a gona.
Gaske Allah ƙara
Sai abin ya rinka haka, sai na ce a bar shi kawai.
Shikenan.
Ba dan ba da na gaya ma waɗanda su ne 'yan kwamitin duk suna nan, wasu manya ne ma a Kano, wasu malaman ma suna nan, wasu sa'annina, wasu na girme su, wallahi za a yi shekara 25 da yinsa.
La ilaha. La ilaha illallah.
Wasu yanzu Allah ya kawo lokacin da za a fitar da shi.
La ilaha illallah. Allah ila nabi.
Ana audio gashi ana na kallo.
Ai, Ai, jagora na Allah ƙara lafiya.
Malam Abba ya dage. Sakatare. Eh, sakatare.
Allah ƙara Allah ƙara lafiya.
Dan makan yanayi ko?
Allah Amin dan manzon Amin dan manzon Amin dan
Eh, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Allah ka sa ko mu dace. Allah ka bar mu da annabi. Ai mu daɗin da nake ji kawai wallahi da Allah ya bar mu da annabi. Ba komai muke so ba, mu tunda muka samu annabi ai mun samu komai.
Sallallahu alaihi Tashi wallahi.
Me ko muke buƙata? Ba wani komai.
Wallahi.
Kawai Allah ka bar mu da annabi da ƙaunar annabi, kuma Allah ka sa wannan abu da muke, Allah ka sa shi annabin ya karɓa ya miƙo ma, Allah ka karɓe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Magana ba ta ƙare ba?
An tashi Allah ƙara Amin.
To alhamdulillah. Allah ka sa mu dace. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
آمين. آمين.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين. آمين.